Wannan tana buƙatar a mata addu'a kuma a bata shawara. Ta ce ta zubar da ciki na wata 2, da ta zubar da ciki na wata 2, kuma abin da ya sa ta zubar da cikin wata 2n yunwa ce. To, wato sha'anin sai dai godiya. Muna cikin hali, kuma yana daga cikin matsalar jagoranci na wannan ƙasa, musamman yanayin yankin arewaci. Wallahi arewaci suna cikin wahala da bala'i na yunwa da damuwa. Saboda yanzu kuna gani da yawan wanda suke hawa mota a loda su kamar rake, a loda su kamar awaki, matasa majiya ƙarfi, a dinga yin kudu da su. Wani ya je yana tura albasa, wani kankana, wani barkono, kuma mutanen kuɗin suna musu wulaƙanci. Wallahi ba komai ne ya ja mana haka ba, sai dan wa'innan mutanen da suke 'yan arewa, jagororinmu ba mutanen kirki ba ne. An ce a iya mulkin Buhari kawai, zuwa ƙarewar mulkin Buhari, wajen kamfani-kamfani da suke arewaci, wajen kamfanoni ƙwaya 500 da wani abu ne suka daina aiki. Ba fa aka kafa sabi ba, suka daina aiki. Wanda wasu sun koma wasu ƙasashe da aiki, wasu kuma sun mutu gaba ɗaya, wasu kuma kudancin ƙasa suka koma. Kusan me yasa? Babu wutan NEPA mai kyau, sannan kuma sai aka ƙara wa man fetur tsada. To da me za su yi aiki? In sun yi aikin, sun ce aikin zai yi tsada, kayan zai yi tsadar da al'umma ba za su iya saya ba. To yanzu kuna ga masu aiki a wannan kamfanonin, tun da an rufe kamfanonin, ina za su koma da aiki? To a ƙarshe sai ka ga matasan sun rasa aikin yi, sai dai su yi ta tafiya kudancin ƙasan nan, ana kashe mana 'yan uwa, ana wulaƙanta mana 'yan uwa, ana cin zarafin al'ummar. Wani ma yana haƙura ya saki matar saboda ya rasa yadda zai iya ciyar da ita. Saboda ko da maji ƙarfi ne, yana son zai yi sana'ar, ƙila ya nema ya rasa. To kun ga sai dai Allah ya taimake mu. Amma fa ita wannan yunwar ba uzuri ba ne gare ta. An fahimta? Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra. Za ta samu abinci, sai dai ta ce ba ta samun irin wanda bakinta yake so, amma abinci kan Allah ba zai hana ta ba. Jama'a, an yi lokacin da ɗan adam ya taɓa cin ƙasa saboda yunwa. An yi lokacin da ɗan adam yana zuwa ya ciro kargo da wasu ganyayyakin bishiya irin wanda dabbobi suke ci, ya ci don ya rayu. Cikin da ta zubar, ta san wa ta zubar? Ba fa ta san wa ta zubar ba. Wallahi masu zubar da ciki, hankalinku ya koma jikinku. Ba ku san wa kuka zubar ba wallahi. Ƙila wanda zai yi shugabancin ƙasa nan gaba ne kika zubar da shi. Ƙila gwamnan garinku kika zubar. Ƙila wani hamshaƙin mai kuɗi, ƙila wani malami. Kwanaki wani mutumi ya nemi matarsa ta zubar da ciki a garin Kano. An yi, an yi ta zubar da ciki, ta je za ta zubar da cikin, sai likita ya tambaye ta, "Wannan cikin shine na nawa?" Ta ce cikinta na farko kenan, kuma mijin ya matsa akan shi dai ta zubar. Likitan ya ce mata, "To ni mahaukacin ina ne, ba ni da hankali ne zan zubar?" Saboda an samu likitan mai imani, ya ce shi ba zai zubar ba. Malamai suka haɗu aka yi masa nasiha, saboda ta je likita ya zubar, ya ƙi zubarwa. Aka yi masa nasiha. Sheikh Umar Sani Fagge ne na ji yana faɗar wannan magana. Ya ce a yau ɗin nan yaron da aka haifa, saboda basirar da Allah ya bashi da karatun da ya yi, Ya ce saboda mai basira ne na yankan shakku, ya ce in ka haɗa shi jarrabawa da mutum miliyan 1, ya ce shi zai yi na ɗaya. Kama da an je an zubar shi fa, kun ga sun zubar wa al'umma wani abu wanda ya zama mai amfanar al'umma. Don haka a kiyaye don yunwa, ki yi haƙuri, ƙila wanda kika ɗau cikinsa cikin yunwa ɗin shi zai zo ya ƙosar da ki wata rana. Nawa aka yi mace kaga tana sai da samirinta saboda 'ya'yanta su ci abinci ko don 'ya'yanta su je makaranta. Wata ta rasa katifar kwanciyarta don 'ya'yanta su je makaranta. Wata ta tafi ta dinga wanke-wanke da shara don 'ya'yanta. A wayi gari 'ya'yan nan nata a kaf anguwa su zo su fi kowa kuɗi, su rufa mata asiri, su taimaki mutanen anguwa. Don Allah, in dai ba larurar da ta zama ke ne za ki rasa ranki ba, ko wata larura makamanciyar wannan, a yi haƙuri a dinga barin ciki a haife shi. Ɗan cikin shege ma da aka yi, ɗan cikin shege ma da aka yi, aka zo gaban Annabi Muhammadu da shi, manzon Allah bai ce a je a zubar da cikin ba. Manzon Allah ma ɗaga jaririn ya yi bayan an je an haifi cikin. Annabi ya zo ya ce wa sahabbai, wa zai riƙe mun wannan yaron ya kula da shi, ni kuma in an je lahira in ba shi aljanna. Ɗan cikin shege fa, ɗan cikin shege fa. To ina ga mai uba? Jama'a, mu shiga hankalinmu fa, wallahi mu fahimci rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Allahu a'lam.